Yau take 10 ga watan 4 na shekarar 2024, ranar da musulmai a faɗin duniya suke gudanar da bikin sallan Idil Fitr. A wannan gari na Biu, wato ƙaramar hukumar Biu da ke jihar Borno, an gudanar da sallah mai raka'a biyu kamar yadda aka yi a sauran ƙasashe ko a sauran garuruwa na duniya baki ɗaya, inda babban limami ko imamul idaini na ƙaramar hukumar Biu, wato Yusuf Muhammad bin Kida, ya jagoranci sallah mai raka'a biyu.
Allah.
Imamun Idaini ya yi huɗuba inda ya kirayi al'umman musulmai da su ji tsoron Allah a kuma kwatanta gaskiya a tsakanin al'umma. Kana mai martaba uban ƙasa Sarkin Biu ya kirayi al'umma da su koma gona a lokacin da ake ga ruwan sama zai sauka, inda kuma ya kirayi al'umma cewa la'akari da zaizayar ƙasa da yake bullowa musamman a wannan yanki, akwai buƙatan al'ummomi su dasa itatuwa domin rage kwararowar hamada a garuruwanmu.
Kuma ina mai jan hankalin mutanenmu, kuma halin da muka shiga ciki yanzu game da sha'anin hamada. Gwamnatin jihar Borno ta sa doka kada kowa ya yanka itace ɗanye, tunda ba ma dasawa. An sa doka duk wanda ya sare za a kama. Mu mai da hankali ga irin halin da ake ciki yanzu, muna fuskantar damuwa yanzu. Kowa ya fita ya aikin gona, kowa ya mai da hankali. Kuma jama'a, har yanzu mu mai da hankali mu manoma, a fita daga hanyar shanun burtali da mashaya na makiyaya. Su ne wanda yake kawo mana fitina tsakanin makiyaya da manoma. In mun hattara da shi, in Allah yarda, Allah ya kawo mana damuna mai albarka.
Wasu daga cikin wayanda suka halarci wannan sallah ta Idi a garin Biu sun yaba wa mai martaba sarki bisa wannan kiraye-kiraye da ya yi. Kana kuma suka mika kukansu cewa la'akari da irin matsalar tsaro da yankin ya fama da shi a baya, akwai buƙatan a duba ga ba su dama su riƙa shigowa da taki, saboda a cewa su matuƙar idan har ba su shigo da taki ba, ba sa samun yalwan abinci kamar yadda ya kamata. Don haka suka kirayi hukumomi da su ba su dama su riƙa shigowa da taki domin gudanar da noma.
Yanayin gonaki da ake abunan wasu sun mutu, kuma sai ka nemi taki. To wannan taki in ma ka same ta za ka fita da shi, ma'aikata ba sa bari, suna challenging mutane fita da taki. Wani ma sai ka nemi ma'aikaci wadda ma zai cire maka takin, ba haka ba, ba sa bari ma a fita da shi. Muna cikin matsala yanayin wannan ɗin.
Kamar shi mai martaba yadda ya ta gargaɗan jama'a a bi duniya a hankali, a bi abubuwa a hankali da sauransu, har azumin nan ya samu ya fita. Gaskiya azumi ya fita lafiya, mun yi sallan Idi kuma lafiya ƙalau. Muna mai roƙon Allah kuma Allah ƙara mishi lafiya, ya ƙara mishi daraja, ya martaba wannan masarauta namu na Biu gabaki ɗaya.
Husaini Sani Babangida daga masarautar Biu a jihar Borno.